أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ubangiji ce am hasibtum an tutraku, shin kun yi tsammanin za a ƙyale ku haka kawai yayin da kuka yi da'awar imani? Imanin baka da kuka yi da'awa, wancan ya furta kalmar shahada, wancan waccan ma haka, wancan ma haka, sai a ƙyale ku ba tare da an jarrabe ku ba, ba tare da an yi gwaji ba. Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, alhalin Allah bai riga ya bayyanar da waɗanda suka yi imanin cikin ku ba. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, irin waɗanda da suka yi imanin gaske ba su riki ba wani Allah, ba su riki ba wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara wanda za su sirranta mishi sirrinsu. Abin nufi ana gane mummune na gari yayin da ya kasance ya yi imanin gaske, ya aminta da ƙarfin Allah, ya aminta da imaninsa da manzan Allah, ya aminta da kasancewarsa tare da yan uwansa mummune. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walija, ba su riki wani Allah, wani manzan Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara ba. Domin lafazin walija daga walaja yaliju ne, alwuluj daidai da dakhala yadkhulu ad-dukhul, sukan ce alwalija daidai da ad-dakhilatu. To ad-dakhilatu waɗansu sun fassara shi da bakon abu, bare wanda ba cikin dangi ba. Dukkan wanda ya riki wani abun ƙauna a zuciyarsa wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba mummuni ba, to ya riki walija min dunillahi, min duni rasulihi, min dunil mu'minin kenan. To wannan kuma ya ci karo da hakikanin imani, dan hakikanin imani ƙauna ta kololuwa tana tabbata ga Allah, sannan ƙauna mabi mata ga manzon Allah, sannan ƙaunar da ke biwa wannan wanda reshe ne na waccan shine ƙaunar ƴan uwanka mummune. Babu yanda za a yi ka fifita wani wanda ba mummune ba akan mummune dan uwanka wajen kaunarka, wajen taimakonka, wajen agajinka. Daga lokacin da ka ji kana fifita wanda ba mummune ba akan mummune, to ka tabbatar babu ragowar imani tattare da kai kenan. Dan ka'idar imani shine ka so dan uwanka mummune ko da ya saba ma, ko da yana ma ba daidai ba, ko da ya taka ma ko ya zubar maka. Kalmar shahadar da yake furtawa daga bakinsa ita ce ta cece shi a wurinka, sai kake son shi don ita. Ƙaunar Allah da ƙaunar manzo Allah da yake, sai kake son shi dan wannan, ko da kai yayi maka wani abin da yake ba daidai ba. Amma idan ka gina ƙaunarka akan cewa in mutum ya bani ina son shi, in ya hana ni ko bana son shi, wato ka zama dai hadisin Hausawa, walbani walbaka. Ma'ana kai yanzu kana gina soyayya ne akan wanda ya baka kaso shi, wanda ya hana ka kuma ka ƙi shi, wanda ko ba wannan ce ka'ida ta addini ba. Kakan so mutum dan yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son addinin musulunci, yana son alqur'ani, yana son sunnar annabi. Kakan ƙi mutum dan ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi alqur'ani, ya ƙi sunnar annabi, ya ƙi musulunci. To sai ka ƙi shi akan wannan, ko da kun fito uwa ɗaya uba ɗaya. Dan haka dai ka'ida ta imani kenan. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya bayyana da masu jihadin cikin kuma na gaske. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walija, irin wanda ba su riki wani Allah, wani manzan Allah, wani mummune ba a matsayin abokin sirri ko kuma wanda za su kaunata. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, domin al-khabir daga al-khibratu ne. Al-khibratu bi shay shine kwarewa kan abu, sanin abu kuma shine kwarewa a kansa. Ko kace wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ubangiji ce ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nar hum khalidun. Ma kana lil mushrikeena, wannan Kamar amsa ce da kila mai tambaya ya iya yi: me yasa jiya aka karanto manzon Allah ya ce kada wani mushriki ya kusanci ɗakin Allah, tare da cewa a cikinsu akwai wanda suke zuwa su ciyar da mai jin yunwa, su tufatar da wanda yake cikin tsiraici, su taimaki wanda za a zalunce shi? Cikinsu akwai wanda suke tanadar kuɗi kawai don yin sutura ga ɗakin Ka'aba. Cikinsu akwai wanda suke tara kuɗi kawai don gyara ɗakin Ka'aba idan wani wuri ya ɓalgace yana buƙatar sabon gini. To ta yaya za a ce kuma yanzu daga wannan shekarar kasa sake zuwa wacan? Sai Ubangiji ce ma kana lil mushrikina, yo ai bai inganta ba ga mushrikai masu shirka, an ya'muru masajid Allah, su ce za su raya ɗakin Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr. Masajid Allah a wata kira'a masjidallahi, an ya'muru masjidallahi, wato kenan kira'ar Ibn Kasir al-Makki da kuma Abu Amr al-Basri, wato Abu Amr ibn al-Ala. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr, bai dace ba, bai ma inganta ba ga mushrikai su ce za su raya ɗakin Allah, alhalin shahidina ala anfusihim bil kufr, suna masu shaida akan karan kansu cewa su masu shirka ne. Ta yaya suke shaidawa kansu cewa su masu shirka ne? Maganganunsu da ayyukansu. In sun tashi rantsuwa za su rantse da Lata da Uzza, in sun tashi neman agaji da taimako za su kirayi Lata da Uzza. Wannan kamar shaidawa kansu suke su cewa su kafirai ne, su mushrikai ne. Dan me suke kiran wannan Allah? Sannan kuma dawafin da suke in sun zo ɗakin Ka'aba din, a cikin labbaika ɗinsu, ai wannan ma akwai shirka, dan suna cewa labbaika la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak. Wannan ita ma shirka ce, shahidina ala anfusihim bil kufr. Da dai dukkan wani abu, ma'ana shahidina bi lisanil hal ko shahidina bi lisanil maqal, suna shaidarwa kansu a baki su da kansu, kuma suna shaidarwa a aikace cewa su ɗin nan wato akan kafirci suke. Allah ce ula'ika habitat a'maluhum, irin waɗannan ayyukansu sun riga sun rushe, wa fin nari hum khalidun, a cikin wuta su suna masu dawwama, za su dawwama a cikin wuta, Allah ya tsare mu. Wato kenan shirka tana lalata aiki. Da haka Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Kuma Allah ya zano wani kaso na annabawa a cikin suratul An'am, tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Da aka je ƙarshe sai Allah ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, inda sun yi shirka da duk abin da suka aikata ya lalace. Sai wannan ya nuna idan mutum na shirka aikin sa na lalacewa, shirka na lalata aiki gaba ɗaya. Allah tsare mu da shirka.